بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم، وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 8 ga watan Jumada al'akhira, hijira 1445, wanda ya dace da daren 21 ga watan Disamba, kanun na farko, shekara 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa marratan ukhra a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta muktasar na tafsirin Ibn Kathir wanda Sheikh Ahmad Shakir ya takaita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin abin da za mu ce, kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi. Karatunmu zai fara daga aya ta abin nan, aya ta 5, ihdina sirat al-mustaqim. Daga nan za mu tashi. Bismillahir rahmanir rahim. Ihdina sirat al-mustaqim. Lamma taqaddama ath-thana'u ala al-mas'ul. Ibn Kasir ya ce a lokacin da wato yabo ya gabata, wato yabo ga wanda ake roƙa ya gabata. Al-mas'ul a nan ana nufin Allah, don an ce ihdina sirat al-mustaqim. Abin nan, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun ce a ayoyin nan duka daga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, duka yabo ne na Allah Maɗaukakin Sarki. To lokacin da yabo ya gabata ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine al-mas'ul tabaraka wa ta'ala, wanda albarkatunsa suka yawaita kuma ɗaukaka ta tabbata gare shi. Nasaba an yu'aqqaba bis-su'al, ya dace kenan a biyar da tambaya ko roƙo kan wannan yabo.
Bayan an yabi Allah Maɗaukakin Sarki, ya dace a roƙe shi kuma a ƙasƙantar da kai a roƙe shi. Kaga an yi kamun ƙafa kenan, an yi fadanci, me ya rage? Sai kuma a roƙe shi. Tunda an ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya dace a ce ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshen sura. Kama ƙala, kamar yadda shi Allah maɗaukin sarki ya ce, wato a cikin hadisi da muka karanta a darussanmu na baya, fa nisfu hali wa nisfu hali abdi. Rabin wannan sura ta Fatiha nawa ne, wato al'amari ne da ya shafi yabona da gode mini da jinjina mini. Sa'annan rabi kuma na bawana ne, wato abin da ya shafi bukatunsa da ya gabatar da su a gabana. Wali abdi ma sa'al, kuma abin da bawana ya roƙa an lamunce masa an bashi. Wa hadha akmalu ahwali sa'il. Ibnu Kasir ya ce wannan shine mafi cikan wato halaye na mai roƙo, ya gabatar da yabo sannan kuma ya roƙa. Wato an yamdaha mas'ulahu, wato ya yabi wanda yake roƙon. Summa yas'ala hajatahu, daga nan kuma sai ya roƙi bukatunsa. Li'annahu anjahu lil hajati wa anja'u lil ijaba, domin yin hakan anjahu lil haja, ya fi kaiwa ga nasara, ya fi kaiwa nasara ga bukatan da ake nema, wa anja'u lil ijaba, kuma ya fi tabbatar da samun biyan buƙata. ولهذا أرشد الله تعالى إليه, saboda wannan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da bayansa zuwa gare shi a cikin Fatihar da ya saukar. Ya koya musu yadda za su yabe shi, yadda za su jinjina masa, yadda za su kambama shi. Daga nan kuma ya koya musu yadda za su roƙe shi. Li'annahu al-akmalu, domin wannan shine mafi cika. Wa qad yakunu as-su'alu bil ikhbari an hali as-sa'ili wa ihtiyajihi. To shi roƙon da mai roƙo yake yi yana zuwa ne da salo daban-daban. Wa qad yakunu as-su'alu, wani lokaci tambaya na faruwa ko na kasancewa bil ikhbari an hali as-sa'ili wa ihtiyajihi, ta hanyar ba da labarin halin da mai roƙon ke ciki da kuma irin bukatunsa. Sau da dama mai roƙon babba yakan kawai abin nan ba da labarin irin halin da yake ciki ne. Wallahi gidana jiya ba a dafa komai ba, ranka ya daɗe. Ai daidai yake da a taimaka mini da kuɗi. Kaga labari ya bashi ai, amma kuma nau'i ne na roƙo. Shine ma'ana bis su'ali, qad yakunu su'alu bil ikhbari an hali sa'ili wa ihtiyajihi. Kuma ce ranka ya daɗe, wallahi ka ina dai bukatan abinci ko ina bukatan sutura. Kama kaga ina bukatan sutura, ina hajan sutura daban yake da abin nan ranka ya daɗe ka bani sutura. Akwai bambanci, amma kuma duk ma'anarsu dai abu guda ne. Kama ƙala Musa alaihi salam, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya ce lokacin da ya je Madiyana, bayan abin da ya faru da shi ya faru, ya bar mutanen Fir'auna domin ya tsirar da ransa, har ya je Madiyana. Lokacin da ya je Madiyana, ya je rijiyar da suke shayar da dabbobinsu kuma suke shayar da kansu, ya tarar da abin da ya tarar. Masu shayar da dabbobi suna shayar da dabbobi, sai ya ga wasu 'yan mata biyu suna gefe, ba su iya matsowa kusa da rijiya ba, saboda ko da sun matso masu ƙarfi za su hana su, sai waɗannan masu ƙarfi mazaje sun gama abin da za su gama, su kuma sai zo su sha daga baya. To kun san ya taimaka musu ko? Ya shayar musu da dabbobinsu. Ya dai iya abin bajinta kuma ya ba da mamaki ga ɗan kallo saboda irin ƙarfi da Allah ya masa. Kun san Annabi Musa sadauki ne, mai tsananin ƙarfi ne. Duk da dai a wurin magana bai akwai abin nan, Baya da sakakken harshe haka. Wannan shi yasa ma da Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna ya ce to yana da matsala wurin maganarsa. Saboda haka Allah ya taimake shi, ya aiko ɗan uwansa Haruna tare da shi, domin shi ya iya magana, maganarsa tana fita, ya iya bayani. Ya ce huwa afsahu minni lisanan, shi ɗan wannan nawa Haruna ya fi ni fusaha. Duk abin da ka gaya min ne sai in gaya masa, shi zai tsara abin yadda zai isar musu su gane. To amma dai akwai ƙarfi, sadauki ne. Shi yasa in ka yadda ya mare ka kuma sai lahira in ba mai da hankali ba wasa. Yawo. To ga abin da Annabi Musa ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ko fatawalla ila dhulli, yadda ayar ta zo. Bayan ya shayar musu da dabbobinsu sai ya juya ya zanna inuwa. To ga abin da yake gaya ubangijinsa, labari yake bashi, bai ce yana fama da yunwa domin ya jima bai samu abinci ba. Saboda haka sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni lalle ni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Dukkan wani abu da zaka saukar zuwa gare ni na alheri, na abinci, to faqirun, ni ina bukatan haka. Kaga kamar da sigar labari ya ba wa Allah. Amma ko ya ce ya Ubangiji na, ina jin yunwa, ka kawo mini abinci, ka bani abinci, bai faɗi haka ba. Wa qad yataqaddamuhu ma'a dhalika wasful mas'ul ka qawli dhunnun. Kuma mai roƙo har yanzu wani lokaci ya taqaddamuhu ma'a dhalika, tare da wannan yakan gabata, wato wasful mas'ul, wato sifanta wanda ake roƙon yakan gabata kafin a gabatar da roƙon. A sifanta shi da girma abin nan. Mutum ya zo ya ce kai ranka daɗe, ai wato samun irin ka anguwan yana da wahala, irin yadda ake taimakawa jama'a ne ba abin da za mu ce mu a wannan anguwa sai dai Allah ya saka da alheri. To da ka ji irin wannan magana ai ka san halin da ake ciki. Yawwa, to kaga to duka wannan salo ne na neman biyan buƙata. Shine ma'anar wa qad yataqaddamuhu ma'a dhalika wasful mas'ul ka qawli dhunnun, kamar wato ƙaulin ko maganar abin nan mutumin kifin nan ko ma'abucin kifi annon, wato Annabi Yunus bin Matta. Annabi Yunus dan Matta, kun san Allah yana kiransa, yana masa abin nan, yana kiransa da ma'abucin kifi saboda abin da ya faru da shi lokacin da kifi ya haɗiye shi. Kamar ya zo cikin suratul Qalam ko la takun kasahibil huti. Ana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya kasance kamar abokin kifi ko ma'abucin kifi. A suratul Anbiya ma Allah ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an la naqdira alaihi fanada fi dhulumati an la ilaha abinna illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To abin da ya faru Annabi Yunus a taƙaice kamar da aka sani, shi kaɗai ne ya yi wa'azi, mutanensa suka ƙaryata shi, suka ce a kawo musu azaban, ba sa jin tsoro, ba wani damuwa. Saboda haka Annabi Yunus ya ga Ubangiji ga halin da ake ciki, Ubangiji ce to za a kawo musu azaban. Saboda haka Allah ya umarci Annabi Yunus ya bar garin. Ya bar gari, mutane suka ga cewa, mutanen gari suka ga cewa lalle akwai alamar azaba zai ritsa da su. Saboda haka nan da nan dukansu suka yi nadama, suka koma suna roƙon Ubangiji, mun tuba ya Ubangiji, mun tuba ya Ubangiji. To Allah sai ya yafe musu. Ba wani daga ciki ko ba wasu al'umma na annaba da suka saba wa annabawa ya zamanto sai gashi azaba fara sauko musu suka tuba, Allah ya yafe musu, sai mutanen Annabi Yunus kawai. To shi kuma ya dan tayar masa da hankali. Sun saba masa, sun kalubalance shi, sun ce azaba ta zo musu, ya roƙi Allah, Allah ya karɓi cewa azaba za ta zo, sai kuma gashi azaba ta zo ba. Saboda haka wannan hankalinsa ya tashi. Wannan ya sa wasu masu tafsiri da yawa suke cewa da iz zahaba mughabiban ɗin nan Lokacin da ya tafi ya fita ba tare da izinin Allah ba, yana mai hushi, hankalinsa na tashi, kamar yana ga ya kunyata a gaban mutanensa. Ƙarshe kuma ya je faɗa hatsarin da ya faɗa, kifi haɗiye shi, alaihi salam. To, mai tafsirin mu ya ce kamar me? Ina muke? Ka kauli Zinnun, kamar maganar Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da kifi haɗiye shi, da ya tashi addu'a ga abin da ya ce, sai da ya ta yabon Ubangiji, ya ta ƙaddamar da wato ambaton sifofin Ubangiji masu abin nan, masu girma. Ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Nan babu roƙon cewa Allah ya tsirar da shi ko wani abu, a yabonsa ya ta yi ta, amma dai Allah yana sane da bukatansa. Saboda haka wannan ita ma addu'a ce, Allah sai ya tsirar da shi. Wa qad yakunu bi mujarrad ath-thana'i 'ala al-mas'ul. Wani lokaci roƙo yana kasancewa ta hanyar kawai ka yabi wanda ake roƙon kawai. Kawai ka yabi Allah shikenan kawai. Wannan shi ma za a ɗauke shi a matsayin roƙo ne, wanda ka masa haka zai fahimci abin da kake buƙata, musamman kuma wanda ya fi kowa komai, Allah Maɗaukakin sarki. Ka ƙauli sha'ir, kamar yadda ya zo cikin abin nan maganar mawaƙin nan tun zamanin jahiliya, duk da yake dai ma'abocin tauhidi ne, suna daga cikin mawaƙan da ake kiransu ko kuma mutanen jahiliya da suke kan abin nan hanifiya, wato addini na tauhidi, ba su yadda da bautan gumaka ba. Saboda haka ana musu fatan su ƴan aljanna ne. Ana kiransa Umayyah ibn Salt al-Thaqafi. Cikin wata kasidarsa akwai waɗannan baitoci inda yake cewa askuru hajati am qad kafani, yana ga wani wanda yake yabo, yace a azkuru hajati am qad kafani haya'uka, inna shimataka al-haya'u, idza athna alayka al-mar'u yawman kafahu min ta'arrudihi ath-thana'u. Yana cewa askuru hajati, zan ambaci bukatana, bukatana ne a gabanka, am qad kafani haya'uka, ko kuma dai tsananin kunyar ka ɗin nan, kunyan take tare da kai ɗin nan za ta ishe ni. Domin inna shi matakal haya'u, saboda yana daga cikin ɗabi'ar ka sananniya jin kunya. Ba na so mana ambaci buƙata ta, watakila har kunya in sa kunya ta kama ka, ka je abin duk ba daɗi. Ka san sau da dama mutum mai mutunci baya son ya ji kana ambaton irin halayenka masu tsanani. In ka fara ma zai ce to ka bari, na fahimce ka. Ko ya ce a to bari malam, bari ma in nuna maka irin raunin da na yi, don ina fama da asibiti, ga takardu. Ya nemi buɗe ƙugunsa ko wani abin nan hannunsa ko wani abu, sai ka ji ba daɗi. Ko ya riƙa cewa je an yi kaza, an yi kaza, duk sai ka ji ba daɗi. Ka ce a to bari dai, bari Allah ya sauƙaƙe, kaza kaza. Ba za ka iya haƙurin sai ka ji duk komai nasa ba wanda yake na tashin hankali. Ya ce iza asna alaikal mar'u yawman, idan mutum ya yabe ka, aka samu wata ranar da mutum ya yabe ka, to kafahu sana'u, yabon ya ishe shi, min ta'arrudihi, akan ya bijirar da bukatarsa. Kawai ya yabe ka kawai ya isa, ba sai ya ce ina bukatan kaza, ina bukatan kaza. Saboda haka akwai salo irin waɗannan salo guda uku na hanyar yabo, an san Larabawa da su, kuma watakila ba su kaɗai ma, ƙabilu da yawa sun yi tarayya da su cikin wannan. To Allah ya ce ihdina, kaga ihdina fi'lu amri ne daga hidaya, daga alhidaya. To menene alhidaya? Ko me ake nufi da alhidaya anan? Wal hidayatu ha huna. Imam Ibn Kasir ya ce abinda ake nufi da hidaya ko shiriya a nan al-irshad wa tawfiq. To me za mu sake cewa har yanzu? Kalmomin Hausa sun ƙare. Sai mu ce al-irshad wa tawfiq ko? Mu sake cewa al-irshad, shiryarwa dai har yanzu, mu sake dawowa. Wa tawfiq, da datarwa.
Ina jin alhidayatu wal irshad duk kusan abu guda ne, ba su da wani bambanci da Hausa. Waqad ta'adda alhidayatu bi nafsiha kama huna. Shi ko wannan lafazi ko ita wannan kalima ta hidaya takan ƙetare fa'ili zuwa maf'uli wani lokaci da kanta, wani lokaci kuma takan ƙeta ko takan bar fa'ili da ƙetare zuwa maf'uli ta hanyar amfani da harafin ila. Wani lokaci takan ƙetare daga fa'ili zuwa maf'ulinta da harafin li. To anan ta'addad bi nafsiha ko ta'adda bi nafsihi anan sai aka ce ihdina siratal mustaqim, ba a ce ihdina ila siratal mustaqim ko ba a ce ihdina lis siratal mustaqim ba. Amma kuma duka wannan salo guda uku a larabci yana inganta, duk da kai larabci ne mai kyau. Yawo shine yace wa qad ta'adda al hidayatu bi nafsiha. So da dama ko tana yiwuwa hidaya ta ƙetare ta yi ta'addi daga fa'ili zuwa maf'uli da kanta, kama huna, kamar yadda yake anan aka ce ihdina sirat al-mustaqim, a shiryar da mu tafarki mai keke. Fatadammana, wannan magana ta ihdina, ma'anarta ya ƙunshi ko ya tattari ma'anar alhimna. Ihdina na nufin alhimna, kamana ilhami. Ya Allah, kamana ilhami, ka cusa mana fahimtar miƙaƙƙiyar hanya. Aw waffiqna, ko kuma ka datar da mu miƙaƙƙiyar hanya. Aw urzuquna, ko ka azurta mu da miƙaƙƙiyar hanya ko da bin miƙaƙƙiyar hanya. Aw a'tina, ko ka ba mu miƙaƙƙiyar hanya, ma'ana ka ba mu damar ko ikon bin miƙaƙƙiyar hanya. Saboda haka ihdina yana ɗauke da ma'anar alhimna, yana ɗauke da ma'anar waffiqna, yana ɗauke da ma'anar urzuqna, yana ɗauke da ma'anar a'tina. Yawo. Wa hadainahu najdain. Kaga nan ma aka ce wa hadainahu. Nan ma hidaya ta'adda abin nan bi nafsiha, ba ce wa hadainahu wa abin nan menene me yawa, ba a ce ilan najdaini ba ko yawa. Ai bayyana lahu alkhaira wash-sharra. Ma'anar hidaya anan hadainahu najdaini shine mun bayyana masa alheri da sharri. Haka Allah madaukakin sarki cikin ikonsa yayi mukallafai da mutane da aljanu, ya cusa musu sanin nagarta da mugunta. Saboda haka ya rage zaɓi, kowa ya ba shi dama, kamar yadda mai tafsirinmu ya kawo wannan aya ta suratul Balad. Mun halicci mutum wa hadainahu najdain, sannan muka shiryar da shi sanin ko zuwa ga sanin nagarta da mugunta ko sharri da alheri. Falaktahamal aqaba, don me bai shiga hanya mai kuncin ba? Al'aqaba irin hanyar nan wanda abin nan duwatsu suka yi kusan matsin juna ko suka yi kusan haɗuwa da juna, irin wannan hanya ana kiranta aqaba. Mutanen da suna shan wahala sosai, su ba za su iya su hau duwatsu gaba ɗaya ba, sannan kuma watakila sai kowa ya zo da ƙira haka zai wuce. Irin wannan wurin ana kiransa aqaba. Sama watakila raƙumi sai an sha wahala ya wuce, ko in an zo kana kan raƙumi sai ka sauka ai ƙoƙari a wuce haka, babu wani ƙarfin da za a sassake dutse ko wani abu rarake. Idan wani ya ji cewan shi abin nan bibiyar halal zai masa wahala shine wahala, to tunda dai ya fahimci bibiyan haram zai masa wahala, tunda kuma ya fahimci abin nan haram ɗin nan sharri ne, to don me bai bar hanya mai sauƙi na sharrin ba ya biyo ya bi hanyar halal ɗin ba, tunda wannan shi zai taimaka masa gobe kiyama.
To, a surar take biye, Suratul Shams, nan ma Allah ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kaga Allah fidda abin nan kan bulo bulo, ya rantse da rai da abin da ya daidaita ran, ya masa hankali ya daidaita shi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya cusa wa ran sanin fajircin sa da kuma sanin nagartansa. To, kuma yana da dama ya tsarkake ran ko ya abin nan ya ɓata ran. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To saboda haka Allah ya riga maka hankali, ya sanar da kai komi. Kada ka yadda ka saba Allah sa'an nan ka ce ai Allah ne ya so. Ko yan siyasan wani je ma kuɗi a zaɓe, ce Allah ne ya bashi. Ai qul allahumma malikal mulki tutil mulk. Hadire ni wayo. To da kai da mai wannan magana da wanda shi ma zai je kidnapping ya karɓi abin nan naira miliyan 10, shi ma dai kamar shi ma ya ce Allah ne ya bashi, duk irin maganar ɗaya ce. Ko ka gamu da mutum ka abin nan ka ƙwace da ƙarfi a lokaci guda, ka ce Allah ne ya baka. Duk wani abu da ka yi saƙo a cikinsa, ka san saƙo ne, kana iya kuma barin abin da saƙo ka kai zuwa ga wannan abin, to haramun ne ka jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki, kai ka yi shi. Domin Allah ba zai saurare ka ba gobe kiyama, kuma ko a nan duniya alƙalin duniya ba za su saurare ka ba. Babu ta yadda za a yi ka zo ka samu mutum ka share shi da mari ko ka ƙwace masa dukiya, ya kai ka ƙara gaba alƙali ko gaban 'yan sanda, ka ce ai Allah ne ya kaddara ko kuma Allah ne ya baka. Za su ma hukunci biyu: hukuncin ka musu maganar banza, ka rena kotu ko ka rena ofishin 'yan sanda, da kuma hukuncin asalin laifi da kai. Ba za su barka haka ba. Yawo. To, waqad ta'adda bi ila, kuma wani lokaci ita wannan kalma ko shi wannan lafazi yana kaiwa ga maf'uli daga fa'ilinsa da harafin ila, ka ƙaulihi, kamar faɗar Allah maɗaukakin sarki da ya ce cikin Suratul Nahl: ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ana magana ka Annabi Ibrahim ko? Allah ya ce ya zaɓe shi sannan ya shiryar da shi ila siratin mustaqim. Bai ce siratan mustaqiman ba, sai ya ce ila siratin mustaqim. To haka na a cikin Suratul Saffat: fahaduhum, ku shiryar da su, ila siratil jahim, zuwa hanyar jahima. Ba a ce faduhum siratal jahim ba, sai aka ce ila siratil jahim. Wa dhalika bi ma'na al-irshad wa dalala. Ta shiryar da ta zo cikin abin da muka karanta nan yana ɗaukar ma'anar irshadi da dalala duka dai, sanya mutum akan hanya. Wa kadhalika qawluhu, haka nan kuma faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga siratin mustaqim. Kaga nan ma sai aka ce ila, ba a ce wa innaka latahdi siratan mustaqiman. Wa qad ta'adda bil lami, kuma wani lokaci ma yana kaiwa ga maf'uli ta hanyar lam ba ila ba, ka kauli ahli aljanna, kamar maganar da yan aljanna za su yi, kamar da Allah ya kaito mana, idan sun shiga aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Ba a ce ila haza ba, ko ba a ce hadana haza ba, sai aka ce li haza, ai waffaqana li hadha, ya mana ya datar da mu ga wannan. Waja'alana lahu ahlan, kuma ya sanya mu a matsayin wanda suka dace ko suka cancanci wannan baiwa ta gidan aljanna, mun gode masa. Ta wa amma as-siratul mustaqim, to amma kan abin da ya shafi ma'anar as-siratul mustaqim, wato hanya mai kakka ko mai kakkiya, Domin duk maganar da muka yi a baya mun yi shi ne kan lafazin alhidaya ɗin nan, ihdina. Faqala al-imam Abu Ja'far ibn Jarir, Imam Abu Ja'far ibn Jarir, wato Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsiri, Imam Ibn Kasir yana hikaito maganar sa, ya ce ajma'atil ummatu, al'umma sun yi ijma'i, ko kuma ajma'atil ummatu min ahli tawili jami'an, wato al'umma daga ma'abuta tafsiri. Ta'wil din ana nufin tafsiri, ta'wilul Qur'an ana nufin tafsirul Qur'an. Wato maluman tafsiri gaba ɗaya sun yi ijma'i ala anna sirat al-mustaqima, cewa abin da ake nufi da as-sirat al-mustaqim huwa at-tariqul wadih, wato shine hanya bayyananniya, alladhi la wijaja fihi, wanda babu wani karkata cikinsa, babu wani kone-kone da za a ga cewa ko ta tuƙe a nan ko yaya ko kaka za a yi ko ta yanke a nan. Wa dhalika fi lughati jami'il arab, kuma wannan babu saɓani, haka yake cikin dukkan wato rassan harsunan Larabci, duka ƙabilun Larabawa abin da suke fassara as-siratul mustaqim kenan, wato hanya miƙaƙƙiya da babu karkata cikinta. Ƙala, sannan sai Ibnu Jarir ya ce, inji Ibnu Kasir, summa tasta'iru al-arabu as-sirata, sannan daga nan kuma daga wannan asali na ma'ana, na ma'anar at-tariqul wadi, to Larabawa sukan ari wannan kalman, Fatasta'miluhu fi kulli qawlin wa amalin, sai amfani da shi akan dukkan wani miƙaƙƙiyar magana ko miƙaƙƙen aiki, shi ma a ce masa me abin nan siratun mustaqim. An fahimta? Ko kuma fatasta'miluhu ko fi kulli qawlin wa amalin wusifa bi istiqamatin aw iwijajin, wato sai suka koma kuma suna aron wannan ma'ana, wannan lafazi, su yi amfani da shi wato akan kowane ƙauli ko da kuma kowane aiki da ake iya sifanta shi da miƙewa ko da rashin miƙewa. Idan zance ne miƙaƙƙe mai kyau, sai a ce ƙaulun mustaqim, ko? Idan kuma ba miƙaƙƙe ba ne, sai a ce ƙaulun ghairu mustaqim. Shine ma'ana abin nan, fi kull ma wusifa bil istiqamatin aw iwijajin. Fatasifu al mustaqima bi istiqamatihi, wato sai Larabawan su sifanta miƙaƙƙe da miƙuwarsa, wal mu'wajji bi iwijajihi, sannan kuma karkatacce da karkatuwarsa. Summa iktalafat ibaratul mufassirina min as-salafi wal khalafi fi tafsir as-sirat. Daga nan kuma sai lafuzan masu tafsiri daga magabata da 'yan baya, as-salafu magabata, al-khalafu 'yan baya, masu tafsiri magabata da masu tafsiri 'yan baya, ibarorinsu ba ma'anar abin da suke nufi ba, a'a, lafuzansu ya bambanta fi tafsirin sirat, game da tafsirin lafazin nan na as-sirat. Wa in kana yarji'u hasiluha ila shay'in wahidin, duk da yake dunkulalliyar ma'anarta ko ma'anar kalmomin yana dawowa zuwa ga abu guda, wa huwa al-mutaba'atu lillahi wa lirrasul, wanda zuwa ga wannan ma'ana, wato biyayya ko bin hanyar Allah ko biyayya wa Allah da kuma manzonsa. Faruwiya annahu kitabun, an ruwaito daga bakin wasu masu tafsiri sun fassara as-sirat ɗin nan da cewa ana nufin kitabul, ana nufin alqur'ani ne. Ihdina sirat al-mustaqim ɗin nan kamar ana nufin shiryar da mu zuwa ga yin riko da alqur'ani mai girma. Wasu sun fassara shi da haka. Wa fi hadha, a cikin irin wannan tafsiri akwai hujjar da ta zo cikin hadisi da ke nuna irin wannan tafsiri cewa as-sirat ɗin nan yana ɗaukan ma'anar kitabullah. Shine ma'ana wa fi hadha al-hadithu allazi rawahu al-imam Ahmad fi musnadihi. A cikin wannan ma'ana Akwai hadisin nan da Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa. An Nawas ibn Sam'an, daga sahabi Annawas ibn Sam'an. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi. Kala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Daraballahu mathalan siratan mustaqiman. Allah madaukakin sarki ya buga wani misali, misalin wani sirati mustaqimin, wato ta hanya mai kakkiya. Wa ala jambatai sirati, kuma a geffa biyu na hanyar. Wa ala jambatai sirati, a geffa biyu na hanyar akwai surani, wasu katangi biyu. Surani, akwai wasu katangi biyu. Fihima abwabun mufattahatun, a cikinsu wato akwai wasu ƙofofi buɗaɗɗu, ƙofofi ne ba rufaffu ba. Katangi ne guda biyu, katangin suna da ƙofofi, kowane katanga na da ƙofofi, kuma ƙofofin a buɗe suke, mai shiga yana iya shiga. Wadi? Suranta ga hanya mai kakkiya, sa'an nan hanyar nan gini an yi katanga, ta yi katanga da jar ƙasa ko da block ko katanga da abin nan da gilas, nan ma haka. Sannan katangan nan suna cike da ƙofofi, ƙofofin kuma a buɗe suke. To kare dama ba kan hanya ake tafiya ba. To bari mu ci gaba mu ji misalin. Fihi ma abwabun mufattahatun wa alal abwabi, amma kuma akan ƙofofin suturun murkhatun, akwai sakakkun labulai. An fahimta? Wata kenan da kanka ba za ka iya gani abin da ke ciki ba sai in ka ja labulen. Ta irin masu na banza sai su riƙa, bari mu ga yadda za su yi. Wa ala babi sirati da'in yaqul, kuma a ƙofar hanyar kafin a faɗa cikinta akwai wani mai kira, mai wa'azi, ko wani mai kira ya ƙulu da yake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkhulu sirata jami'an, ku shiga hanyar gaba ɗaya, wala ta'awajju, ai wala tamilu, kada ku karkata. Hanyar fa cikin ta kawai, kar wani ya ce zai daga labule ya shiga abin nan, ya shiga watakila ba zai dawo ba. An gane? Wala ta'awajju. Sannan wada'in, akwai kuma wani har yanzu mai kira, ba ɗaya ba ne, ba mutum ɗaya ba ne, akwai kuma wani mai kira da ya da yake kira min fawqi sirat, ta saman hanyar nan za a riƙa jin kiransa yana zuwa daga sama, ta saman mai tafiya ko wanda yake kan hanyar. Fa iza arada al-insanu an yaftaha shay'an min tilka al-abwab, idan mutum yayi nufi yana kan hanya, yayi sha'awar tun da dai ga kofofi kuma labule muke gani, labulen nan iska mara dan kada shi mu dan leka mana mu ga me ke ciki. Da zarar wani mutum ya yi nufin ya dan ya buɗe wani abu daga waɗannan ƙofofi, ƙala, sai mai kiran kenan ya ce, wai haka, la taftahu, kai tonka, kai kai kai, kada ka buɗe, kada ka buɗe, kada ka buɗe shi, kada ka buɗe ta kai ƙofar. Fa innaka in taftahu talijuhu, da zarar ka daga labulen nan watakila za ga abin da ke ciki, to za ka shiga, yana da wahala ka kasa shiga, saboda kai ka bi hanya kawai ka tafiya, wannan hanya aka ce ita ce za ka bi kawai, ba ruwanka da kalle-kalle da leke-leke. Yawo. To fassiratul islam, wannan hanyar ita ce al-islam, ita ce musulunci. Wasuran hududullah, su kuma ina katangi biyu a gefe da gefe ɗin nan, su kuma su ne iyakokin Allah. Wal abwabul mufattahatu, su kuma buɗaɗɗun ƙofofin nan da suke ɗauke da labulai, su kuma su ne maharimullah, abubuwan da Allah ya haramta. Wa dhalika da'i ala rasi sirat, Shi kuma wannan mai kira akan a tsakiyar hanya da kowa zai fara shiga ɗin nan, kitabullah, shine littafin Allah. Kenan wannan hadisi shi ma tabbatar da cewa sai as-sirat, as-siratul mustaqim ana ya fassara shi da littafin Allah. Shine ma'an dalilin kawo wannan hadisi a nan. Wadda'i min fawqi sirati, mai yin kuma kira ta saman sirat ɗin nan hanyar, wa'idullahi fi qalbi kulli muslimin, wato abin nan mai wa'azi ne na Allah da ke cikin zuciyar kowane musulmi. To buƙatar mu dai a nan mu san cewa in aka fassara idina sirat al-mustaqim cewa ya Allah ka shirar da mu zuwa ga littafin Allah, akwai irin wannan ma'ana ta zo cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi da muka karanta. Wa rawahu Tirmidhi, wannan hadisi ba Imam Ahmad ne kawai ya ruwaito shi ba, a Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, wa Ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim, wa Tabari da kuma Ibn Jarir Tabari shi ma ruwaito wannan hadisi a cikin tafsirinsa. Isnaduhu hasanun sahih, isnadinsa hasan ne sahih, wallahu alam. Lokaci yayi ne? A to bari mu ƙara wannan faƙara. Wa ƙala Mujahid, sannan tabi'i Mujahid ya ce as-sirat al-mustaqim, abin da ake nufi da as-sirat al-mustaqim al-haqq, gaskiya. Wa haza ashmalu, Ibnu Kasir ya ce wannan ma'ana ta fi zama gamammiya, domin gaskiya zai game komai da komai. Littafin kace gaskiya, littafin Allah ma gaskiya ne. In kace gaskiya, musulunci ma gaskiya ne. In kace bin Allah, bin Allah gaskiya ne. In kace bin manzon Allah, bin manzon Allah gaskiya ne. Wala munafata bainahu wa baina ma taqaddama, kuma babu karo da juna tsakanin wannan ma'ana a kira a fassara as-sirat da al-haq, babu karo da juna tsakanin wannan ma'ana da ma'anar da ta gabata da muka fassara sirat da ita. Wara Ibn Abi Hatim wa Ibn Jarir, Ibn Abi Hatim da Ibn Jarir sun rawaito an Abi Aliya, daga Abu Aliya, cewa as-sirat al-mustaqim, abin nufi da as-sirat al-mustaqim huwa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ana nufin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, wa sahibahu min ba'dihi, da kuma abokan sannan biyu bayansa, Abubakar da Umar kenan. Qala Asim, babban malami Asim ya ce, fa zakarna zalika lil Hasan, sai muka gaya wa malamin mu Hasan al-Basri wannan fassara ta Abul Aliya. Fa qala, sai ya ce, eh, sadaqa Abul Aliya wa nasaha. Abu Aliya ya gaskiya da ya fassara as-siratul mustaqim da annabi ko da kuma Abubakar da Umar, kuma wa nasaha, ya yi magana mai kyau mai amfani. To sai mu tsaya nan ko? Yawwa. Na'am.
Fasara wannan aya, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin.
Eh, fassara wannan aya ta suratu, ta abin nan, ta suratul Namli, ta suratul Qasas kai. Rabbi inni, na'am.
Lima anzalta ilayya min
To rabbi, ya rabbi, ya ubangiji na, inni, lalle ni, bima anzalta ilayya, game da dukkan wani abin da za ka saukar zuwa gare ni, min khairin, na alheri, to faƙirun ai muhtajin, to ina buƙata. Dukkan abin da za ka sauko mini da shi na alheri, to ina bukatansa. Ya fi dai bukatan abinci da muka ce yana fama da yunwa saboda irin hali da yake ciki, amma sai ya ba wa Allah labari, ya ce duk abin da za ka sauko da shi na alheri zuwa gare ni, lalle ina buƙata, ne mabukaci ne, ne mabukaci ne. Ya ba shi labari haka, ne mabukaci ne.
Na'am, ayan da take cewa wa zannuni.
Na'am.
Allah da yake kiran Annabi Yunus da Zannun. Ita annun din shine kifi ko kuma?
Me ta tambayar ka tana cewa Allah ne yake kiran Annabi Yunus da Zunnun? Eh mana.
Annun din menene a ma'anar
Annun shine alhut. As-samak wannan ya fi shahara. Kuma alhut shi ma duk kifi ne. Wanda ana nufin babban kifi, haka annun shi ma kifi ne, ana nufin babban kifi. Saboda haka tun lokacin da kifi ya haɗe Annabi Yunusa, Allah kan kira shi mutumin kifi. Wannan kuma ba wata matsala ba ce. Na'am.
Nuna kaman yana yi wa sahabbansa bayani akan cewa ga sharrin da ke fuskantar su, an buɗe daga ainihin abin na Yajuju wa Majuju. Futiha min radmi Yajuju wa Majuj.
Eh, haka akwai hadisin.
Yawa, to baya cin karo da wani ayan da ke cikin Kahf, fa mastadawu an yazharuhu wa mastadawu lahu naqaba?
A to ai ba su buɗe suka iya shiga ba, amma dai Annabi yana gaya musu sun ɗan yi wata ƙofa, duk da ƙofar ba za ta kai ga yadda su yi wani abu ba. Kuma ta yi wannan ba su ɗin ne suka yi ba, cikin ikon Allah ne, wadda dama a ƙarshen zamani dai, a ƙarshen lokaci za a cire katangar. Saboda haka ai Allah ya ce an buɗe, ba dole ba ne su Yajujun ne suka yi, su kan ba za su iya ba. Amma yanzu Allah ya buɗe wani abu yadda su ma ko ba za su iya shigowa ba har sai lokacin in yayi. Babu karo da, babu hadisin baya karo da abin da ya zo cikin Suratul Kahfi. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Kuma a Larabci ai dama duk ana faɗin haka. Wani lokaci ba Annabi ya gaya wa matansa, wasu daga cikin matansa cewa abin nan, Nana Aisha da Hafsa, cewa an tunna sawahibu Yusuf, ko dai mutanen Annabi Yusuf, saboda an riga an san irin kissa da ya faru tsakanin mata da Annabi Yusuf alaihi salam. Kuma su matan su ne ba su da gaskiya. Saboda haka domin in ana so a ɗan wani abu haka sai a ce ai ku dai mutanen Annabi Yusuf, wato ana tare da su irin kasawa da jinsin su yayi a gaban abin nan Annabi Yusuf. Ba wai zagi ba ne, wani lokaci yakan zo dai kamar na kushewa haka, amma dai wannan ba wai kushewa ba ce. Na'am?
Shi Abul Aliya
Eh.
yana gaba da Hassan al-Basri kenan ko?
Eh, to mu baka assignment mana ka duba. Shi Hassan al-Basri din ka san shi ya yake ne? Shi menene shi Hassan al-Basri?
Shi tabi'i ne.
To sai ka je ka bincika, sati mai zuwa ka zo mana da Abul Aliya, shi kuma sahabi ne ko tabi'i ne? Yanzu dai wasu almajirai Hassan al-Basri sun tambayi ba malamin su domin su ƙara hankalinsu ya ƙara kwanciya, suka ce ga abin da, domin kamar zahiri abin zai zama bambara kwai a ce as-siratul mustaqim ana nufin Annabi da kuma Abubakar da Umar. Ta yi haka hankalinsu bai kwanta sosai ba, suka ga ce akramaka Allah, ga kuma ga abin da Malam Abul Aliya ya fassara wannan. Sai shi kuma ya ƙarfafa abin, ce ya yi daidai, ya dace, domin ai Annabi ma ya yi wasiyar cewa a bi hanyar Abubakar da Umar ɗin, kuma abokansa ne kullum ba sa rabuwa. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, na ce wannan abun kaddara, mutum da zai sata sai ce Allah ne ya kaddara, ko kuma ya yi abu dai na rashin kirki ya ce Allah ne ya kaddara. Shin idan mutum ya ɗauki kaya, misali tufafi ko kuma wani abu na handset ko wani abu dai na ibada kai tsaye, da ya ɗauka sai kama ibada da shi. So yanzu wannan yana da za a samu infikakul jiha tsakanin ɗaukan shi dai da karɓan ibadan shi, ko kuma ba za a karɓi ibadan shi ba? Akwai infikakul jiha ko kuma babu?
Aha. To ba damuwa. Tambayan da yake kamar da kuka ji shine mutum ne watakila zai ƙwace wani gida ya zo ya sallah cikin gida, ko ya ƙwace wani riga ya sa riga ya zo ya sallah. To kaga duk lokacin da kake ka ƙwace wani gona ko gida, in kana cikin gonan dai kana cikin sako ne, don dama haramun ne ka shiga cikin gona ko ka shiga cikin gida. Duk lokacin da ƙwace wani riga ka sace ko ƙwace da ƙarfi, Ka zo ka sa rigar ne kana cikin saɓo. To kana cikin saɓo, amma kuma yanzu lokacin sallah yayi, ka yi sallah. Ga ɗa a gefe guda, ga saɓo a gefe guda. Wannan saɓonka zai sa a kasa karɓa maka abin nan naka, ibadarka? Akwai tattaunawar malamai a kai. Wasu suna ganin cewa jihohi ne daban-daban, saboda haka saɓonka yana nan, amma kuma kai don ka ba da farilla a rigar sata, cikin rigar sata ko kan cikin wuri wanda yake na haramun ne a kanka, ba a cewa abin nan, zunubinka dai yana nan. Wannan kuma aikinka na lada kuma yana nan. To ina ga wannan infikakul jihataini din, itibarin wannan ina ga yana da kyau, watakila zai fi kama hankali. Na'am.
Sai mai tambaya na satin can ya yi tambaya guda biyu ne akan nasaba da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Aliyu, har ya zama Sayyidina Aliyu ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayan shi na biyu yake cewa to shi yanzu yana da wani ƙani wanda suke irin wannan dangantaka, shin zai iya bashi auren 'yarsa?
A to ai kuma ya kwaba abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali ai ba kaninsa ba ne, dan babbansa ne. Asalin aka ce kanin mutum dai shine wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. An fahimta? Shi yasa wasu harsuna ma suna bambantawa. Yanzu a Ingilishi kaga mu ne yanzu a Hausa, abin nan za a ce dan uwana, ko a ce ƙanena ko wana ko dan uwana din haka. Ga mutanen Ingilishi ai idan ba ka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ba, za a ce rabin ɗan uwana ake cewa, my half brother. Kaga wanda kuke uwa ɗaya kenan kawai ko uba ɗaya kawai, saboda ba full ba ne. To almuhim dai, in aka ce ɗan uwa da ake nufi irin wannan wanda kai ina jin kake faɗa, wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko uwa ɗaya kawai ko kuma uba ɗaya. Amma ‘ya'yan baffa wannan sun an koma wani abu da ake kira ‘yan uwa. Shi Aliyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ‘ya'yan wa da ƙane ne haka, ‘ya'yan baffano ake cewa. Yawwa, saboda haka Ali ibn abin nan Abdul Abu Talib baffa ne ga Annabi, kamar yadda shi ma mahaifin Annabi baffa ne ga Aliyu. Saboda haka idan aka ce Aliyu zai kira Annabi a matsayin wansa, amma sai a ƙara cewa ɗan babbansa, aka ce wa kawai aka yi shiru, akwai rashin bayani sosai. To tun asali dama ɗan babban mutum ko ɗan babban mutum, wan uba ko ƙanin uba, ko ƴar gwaggon mutum, ƙanwar uba ko yar uba, abin nan yar uba, ko ɗan kawun mutum, ƙanin uwa ko wan uwa, ko ƴar fendon mutum, ƙanwar uwa ko yar uwa, su wa'annan dama me akwai aure tsakanin su ai. Da za a kaddara ɗaya daga tsakanin Annabi da Aliyu, da za a kaddara ɗaya mace ɗaya namiji ne, aure ya halatta gare su. Mu ce da Aliyu ibn Abi Talib mace ce Allah ya yi shi, da ya halatta Annabi ya aure shi. Idan kuma ya halatta Annabi ya aure shi, min babi aula idan aka ƙara nisa, shi annabin yanzu shi yake da ɗa, sannan shi Aliyu shi yake da ɗa, ko kuma yanzu Annabi ya shi yake da ɗa. Idan aure bai halatta ba, bai haramta ba tsakanin Aliyu da Annabi, min babi aula ya zama aure ba zai halatta, ba zai haramta ba. Idan aure bai haramta ba tsakanin Aliyu da Annabi, min babi aula a ce aure bai haramta ba tsakanin Aliyu da ɗan Annabi ko ƴar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin? Yawwa. Amma wanda yake ɗa ne ga yayanka, wa ko ƙani, wannan ka har abada ba za ka auri ƴarsa ba, ba za ka auri ma jikarsa ba, wannan ba zai yiwu ba. A wannan layi har a tafi a tafi ba zai taɓa yiwuwa ba, kai kan ba zai yiwu ba. Madalla. Amma an yi sassauci, kai yanzu yarka ta haifi ɗiya, ba za ka aure ta ba. Ita ma in ta haifi wata ɗiyar, Baka isa ka aure wata ɗiyar ba har abada yadda muka ce. Amma ya sassauci yanzu in kai daga ɗanka kuma an soke abin. Saboda aka ɗanka yanzu yana iya auren ƴarta. In zai iya auren ƴarta, zai iya auren jikarta. Daga nan dai an samu sauƙi kuma har illa ma sha Allah. Yawwa. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.